Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 25 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Da sauri ta karasa wajen firij ɗinsa, ta ɗauko mishi robar ruwa, ta ɓalle mishi, ta miƙa mishi. Tunda ya kafa kai a saman robar ruwa bai ɗauko ba sai da ya shanye ruwan ciki. Sannan Ummi ta amsa. Samun kanshi da kwantar da kanshi a saman jikin Ummi, wadda ta saka hannunta tana shafa kanshi. Addu'a ta ci gaba da mishi, tana tofa mishi, domin tunda yake bai taba zuwa mata da tashin hankali kamar haka ba. Sun kai kusan awa guda a haka kafin ya ɗaga kanshi daga jikinta ya gyara zaman shi. Da ya kalle ta sai da tsigar jikinta ta yi saboda jan da idanuwan shi suka yi. Ga jijiyar kanshi duk ta miƙe. Ya sa hannu ya tallafe kanshi, still idanuwan shi na kallon ta. Sai ga hawaye nan yana zuba a idanuwansa. Subhanallahi, Asad, me ya same ka haka? Tunda nake da kai ban taba ganin kukanka ba sai a rasuwar mahaifinka. Shi ma na zuciya fi yawa. Ko kana ƙarami sai dai kai ta ajiye zuciya, amma baka kuka. Ka yi haƙuri, na san da ciwo sharrin kisa, amma Allah yana kallo kuma zai bayyana mai gaskiya. Zaton Ummi sharrin da aka yi masa ne yake nukurkusar shi. Ummi, da na gano ta auri wani ba ni ba, wallahi gwara na dawoma a gidan yari. Kun san za ta yi aure kuka ɗauka mini lauya, da kun bar ni a can bakin cikin auren ta ya karasa rayuwata. Sai kawai ya fashe da kuka kamar mace. Ya kukan da idan aka ce maka Asad ne ke yin sa zaka karyata. Lalle soyayya babu ƙarya cikinta, a cikinta so bai da jarumta. Zuba mishi ido Ummi ta har ya gama, sai ya koma sakin ajiyar zuciya. Kai istighfari akan furucin da kai. Mu ba mu muka fito da kai ba, Allah ne ya wanke ka, kuma inda ya so barin ka a cikin kes din da har yau kana can. Kuma Nuriya ka ɗauka dama can ba rabanka bace. Ka yi haƙuri ka ɗauki kaddara Allah. Ni ma kaina na so yarinyar nan, yarinya mai tausayi da jin kai ta kasance a surukata, amma Allah bai tsara hakan ba. Har yau ina hango sanda ta fito da 200 ta biya mana kuɗin mashin. Na so Nur tun kan kaso ta, sai dai mu yi haƙuri. Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Ummi ta faɗa tana mai jinjina irin sanda ɗan na take yi wa Nuriya. Shikenan abin da zaki iya yi min? Hakuri fa kika ce Ummi. Haba Ummi, kawai ki je da kanki ki ɗauko mini ita mu gudu mu yi auren mu. Daga baya ma dawo. Ummi, haka na gaya mata, amma ta ki yarda, ta bi na tana nuna ta fi son wani a kaina. Wannan bakin cikin da shi zan mutu. Ya faɗi maganar kamar wanda ya rasa hankalinsa. Matsowa ta kusa da shi ta ci gaba da tofa mai da samun sassaucin zuciya. Duk duniya baka da gatan da ya wuce na Allah, domin shine gatan mara gata, kuma mai gatan ma shine gatansa. Na ce ka yi haƙuri, ba ni naka Allah ne ya umarce mu da mu yi haƙuri. Kuma Allah shi ke duba cancanta da kuma alherin abu akan bawansa. Idan Nuriya matarka ce, wallahi idan duk mutanen duniya za su haɗu domin ba ta wani, sai Allah ya fusgo maka ita ta zama taka. Da sauri ya katse Ummi da cewa gobe ba za a ɗaura mata aure, ta yaya za ta zama matata? Ummi ta murmushi tana mai ce mishi, kana ja da yin Allah ne? To bari ka ji, shi Allah ya ce hakika yana wajen da duk bawansa yake tsammanin sa, kuma shi din mabuwayin sarki ne mai yin abin da zato bai taɓa yin zato ba. Da irin waɗannan kalaman ta bashi misalai, daga ƙarshe ta ce na san Nuriya tana matuƙar son ka tunda har ta iya rungumar ka a cikin bainar jama'a. Haka zalika tana tsananin kishin ka. Wallahi na san ta fi ka shiga tashi. Wallahi na san ta fi ka shiga tashin hankali lokacin da ta ji ka yi aure. Kuma ni ta burge da bata yarda da son zuciyarka ba. Ta bi ka. Dan da tabbas ta yi babban kuskure a rayuwarta, saboda haka a daren yau kada kai bacci. Ka alwala kai sallah kai taiwa Allah kirari kana jaddada neman zaɓin sa da yardarsa akan lamarin auren ku. Ni ma ba zan yi bacci ba, zan taya ka addu'a. Ta samu ya dan saki haka ta bata lokaci a wajen shi, sai wajen 11 ta bar ɗakin nashi. Tana fita daga ɗakin ya miƙe ya cire kayan jikin shi ya faɗa wanka. Bayan ya fito ya saka jallabiya ya ɗauro alwala shimfiɗa sallaya ya soma gabatar da nafilar shi. Kusan kwana ya yi a saman sallaya, don haka kiran sallah asuba ya tashi ya ƙara ɗauro alwala ya raka a tanil fuji, sannan ya fice masallaci. Bayan sun yi dara sallah asubahi ya taka da kafafuwansa har ƙofar gidan Sunur, ya tsaya daga nesa yana hango almajirai na ta karatu. Ya shafa aljihun jallabiyar shi, baya rabo da ajiyen canji, ya ɗauko gudar 1000 Ya kira wani almajiri da ke wucewa ya damƙa mishi. Ya ce sai abin karyawa sadaka, Allah ya biya masa bukatarsa ta alkhairi. Almajirin ya ji daɗi matuƙa, ya tsuguna yana cewa hakika dama jiya ban ci komai ba, yau na tashi da tsananin jin yunwa. Yanda ka sa na ji daɗi kai ma Allah ya faranta maka ta inda zato bai yi zato ba. Da murmushi saman fuskarsa Asad ya ce amin, sannan ya juya ya tafiya shi. Bai san almajirin ba kuma bai san yaya sunan shi ba, kuma ya gan shi cikin yagagun kaya, ya ɗauki sadaka ya bashi. Almajirin ya mishi addu'a. Shi ya san shin ya san yawunsa, ya san ya yake a wajen Allah? Ta yi ma wallahi wannan almajirin ya fi shi kusanci da Allah, shi yasa aka ce wannan ɗin da kuke ganin ba wani ba ne, to shine wannan. Kana tafiya ka ga almajiri ko mabukaci, ba shi sadaka, kada ka ji kyamar shi. Idan ya maka addu'a, Allah kaɗai ya san inda addu'a za ta faɗa, domin baki baki ne, kowa baka san yanda bakin shi yake ba. Haka yake tafiya, iska na kada jikinsa, yana jin safa yau kamar mara lafiya. Sai dai ya ji nutsuwa a zuciyar shi sakamakon addu'a da ya kwana yana yi. Sai Allah ya saka mishi haƙuri da dangana. Ya karasa gida har ɗakin Ummi ya sallama, ya tsuguna har kasa ya gaishe ta. Ta ce Allah ya maka albarka ya kare min kai daga dukkan sharri. Ina son yadda ka kwana jiya kana sallah ya zama na kana ware lokaci a cikin dare, ko farkon sa ko tsakiyar shi ko ƙarshen sa, kana yin sallah, kana yin addu'a, dan Allah yana son bawansa mai naci wajen roƙon shi. Murmushi ya ce insha Allah ummi na, kuma ina jin na samu nutsuwa, kuma na ɗauki dangana da rashin Nur, haka Allah yake ikon shi. Sai ba ta tsananin tausayi, amma bata nuna a fili ba dan kada ta karyar da zuciyarsa. Nan ta shiga kare mishi addu'a. Cikin sanyinsa ya amsa mata da amin. Sannan ta ce ina son an jima ka shirya ka je gidan sa Aisha domin ka ji me yake tsare-tsaren su, in ya so sai a san abin yi. Cikin sanyin sa ya amsa mata da to in Allah ya yarda zan je. Ta murmushi ta miko mishi flask ɗin bakin shayin da yake sha duk safiya, ya amsa ya godiya ya wuce ɗakin shi. Bai ma tsaya shan shayin ba saboda baccin da ke kan shi, haka ya aje gefe. Ya kwanta, bacci mai daɗi ya kwashe shi. Sa Alhaji da Alhaji Isa gidan su Asa suka nufo domin sanar da Ummi matakin da suka ɗauka. A ƙofar gidan su Asad Alhaji Isa ya fakin ɗin motar shi, bayan ya kashe suka fito a tare da shi. Alhaji yana gab da Alhaji yana baya suka tura gate ɗin gidan suka shiga. Bakunan su ɗauke da sallama. Hassana da ke goge ta tsakar gida ita ta aje mofar ta nemi su barka da zuwa kafin ta tsuguna har ƙasa tana gaishe su. Alhaji yana amsa cike da tsokanar ta yake cewa bana zan aurar da ku na huta da zare samarin ku, tunda ni kun ƙi ni saboda na tsufa. Hassana na dariya, Alhaji Isa na taya ta, haka suka wuce zuwa falon Ummi wanda take ninke kaya. Ganin su yasa ta kira Husaina ta kai kayan bedroom. Bayan ta gaishe da su Alhaji, samun guri suka yi a saman kujeru suka zauna. Da sauri Ummi ta fita waje tana cewa bari a ɗora muku ko ruwan zafi ne, kun tarar mun gama karyawa. Da azama Alhaji ya tare ta tare da cewa idan dan mu ne kowa ƙoshe yake, taso mun Aliyu idan yana gida. Ummi ta da tana cewa to shikenan Alhaji, Asad kam yana gida, sai dai ina tunanin ya samu bacci ne dan jiya bai rintsa ba. Sai ta saurin datse maganar ganin Alhaji Isa saboda kada ya ga an wa isa cin fuska. Sai ta waske tana cewa ya kwana cike da takardun kuɗin hayar su da aka kawo. Tana faɗi ta istighfara a zuciyarta. Alhaji ne ya murmushin jin daɗi ya ce Allah ya ƙara kintsa mana shi. Dan na kagu na ga ya koma shugabancin kamfanin mahaifinsu. Dan ban ga amfanin yaya a kamfanin ba tunda Bahaushe ya ce dukiya sai mai ita. A zuciyar Ummi ta ce maganar ku ce ta jini ɗaya. Ta wuce ɗakin Asad da ke barin su. Sai da ta sallama sau uku kafin ya amsa. Bata shiga ba saboda bata san a wani yanayi yake ba. Duk da ya halatta gare ta, amma sai ta ce mashi ka zo Alhajin Galadanci yana kiran ka a falo. Da to ya amsa. A ran shi yana cewa shikenan ya zo ya masa tunin tariya Aisha ne. Ummi ta juya ta gaya wa Alhajin gashi nan, ta mike ta shiga bedroom tana ci gaba da aikinta saboda ta ga kamar ba wajenta suka zo ba. Ya jima a kwancen kafin ya tashi da kyar yana hamma, duk idanuwansa sun kumbura sun yi jajir saboda bashin bacci. Jikinsa ne da guntun wando iya gwiwar shi babu riga, sai hamma yake saki ya fada ban ɗaki ya sakar ma kanshi ruwa. Kafin ya fito ya shafa mai sama-sama ya saka bakar jallabiya tare da fesa turare ya fita.
Da sallama ya shiga ya soma gaida Alhaji, sannan ya gaida sarkinsa Alhaji Isa. Ya zauna a kasan kafir, kansa yana kasa. Aisha ta zo mana, cewar Alhaji. Da azama Ummi ta fito ta zauna kusa da Asad cikin ladabi ga sarkin nata. Alhaji ne ya gyaran murya sannan ya ce, alhamdulillahi, ba komai ya kawo mu nan ba sai dan na sanar muku da cewa Aliyu dai nauyi ya kara hawa kanka. Wato mahaifin yarinyar da ka nema ya aiko ɗansa da katin ɗaurin aure har gidana a matsayin yana gayyata ta. Bayan mun je wajen ɗaurin auren kuma sai maganganu marasa daɗi suka yi ta tashi a kanka da ita yarinyar, wadda har ana danganta ku da kuna mu'amala kamar ta miji da mata. Wannan ta sa yaron ya ce ya janye aurenta. Ni kuma sai ne maka shiga sauri a karo na biyu na kuma neman maka aurenta. Yanzu haka tana a matsayin matarka domin babanka Isa ya biya maka sadakin Fatima. Fata na dai ka yi adalci a cikin matan nan naka, kada ka zama namiji mai son zuciya. Alhaji bai jira cewar komai ba ya dora, san bana zargin ka akan maganganun mutane, dan ni hasko alheri ma nake a cikin zaman naku, kai dai ka riƙe matanka amana. Tunda Alhaji ya so magana, Ummi take tasbihi ga sarki Allah. Kuka za ta yi ko dariya sai ta kasa kowanne saboda alkunya Alhaji Isa, dan ana barin halak dan kunya. Shi ko Asad ya koma kamar wani sakarai. Ya san dai Alhaji ba zai mishi ƙarya ba. Lalle babu wani sarki sai Allah. Bayan ya fidda ran samun Nur sai gashi ta halarta cikin sauƙi gare shi. Lalle babu abin yabo da godiya sai sarki Allah mai yin yanda ya so a lokacin da ya so. Wani irin farin ciki ne ya tsananin lulluɓe shi. Ashe shi yana nan, ita tana can cikin tsangwama akan soyayya shi har ana musu mummunan zato. Ya lumshe ido yana hasko sanda take gaya mishi Nazir ya mata halacci tana son shi. Sai ya ji duk farin cikinsa ya gushe, ɗaci na zagaye zuciyarsa. Idan da abin da ya tsana ya ga tana fifita wannan mijin akan shi. Murya Ummi ce ta katse tana cewa, Alhaji mun gode, Allah ya kara girma, kuma insha Allah zai riƙe matansa bisa adalci. Alhaji Isa ya murmushin jin daɗi yana cewa, ai dan na jarumi ne. Allah ya baka ikon yin adalci cikin matan nan naka. Ka san mata biyu rago baya iyawa. Ummi da Alhaji suka yi dariya, banda Asa da zuciyar shi take can wajen son ango. Wani hali Nur ke ciki a yanzu? Za ta yi murna ko kuma za ta yi bakin cikin auren nasu? To sai ka gyara inda za ku zauna, dan nan da kwana 2 kowace za ta tare. Ya kama ranar Lahadi mai zuwa kenan, cewar Alhaji. Cikin nutsuwa ya ce, ai komai yana a gyara fa. Alhaji, gidana da ke gaida dama ɗakuna huɗu ne. A falon kowace sai ta ɗauki ɗaya, a bar mini biyun falon, kuma yana haɗe da kicin. Haka za su zauna kafin mu ga me Allah zai yi. Kuma na hutar da kowace, ni zan zuba kayan ɗaki. Alhaji ya murmushi ya ce, yauwa zaki na, haka nake son ka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Sai maganar lefe kuma. Sai ya ce, zan tura Nabila kuɗi a haɗa kowace nata in Allah ya yarda. Ummi ta yi murmushi tana jin farin ciki mara misali. Da aka hasa Alhaji suka miƙe ya raka saro waje yana ta godiya sannan ya dawo gida. Habawa a rungume Ummi yana cewa, alhamdulillah Ummi na samu Nurita. Haka yake ta faɗa cikin farin ciki kafin ya bar falon. Kafin ya bar falon Ummi ya ɗakin shi ya ɗauki waya suka yi magana da Nabila, ya tura mata kuɗin. Lokaci ya ƙure, amma dai a ranar ta ce za su shiga kwari tare da Sasana. Tsalle ya buga saman katifa yana rungume da fulo yana godiya ga Allah. Hasko abin da baka zata ba, baka kawo ba na alheri, idan ya same ka ba ƙaramin farin ciki zaka ji ba. Kowa ka duba yana farin ciki da wannan aure ya ta Baba Usman kanin malam bakinsa ya kasa rufuwa saboda tsananin murna, saboda Nazir yayi niyyar tozarta su ne sai Allah ya nuna ikon shi da isar shi akan lamarin auren, domin wanda aka danganta shi da ita ya aura a bashi. Haka siya Salisu suka ta fitowa da mutane tuwon daurin aure suna ci, sai dai waɗansu mutanen ma gulmace ta kasa na jin Nazir ya fasa, sai kuma su koma da labarin zaki ya amshi auren. Kafin ka ce meye magana ta cika unguwa, wasu na cewa ai ma sun yi murna gwara da zaki yayi haka, wasu kuma su ce Nazir din shi ya haƙura, gara da ya haƙura ya bar masa a basa. Mutane da ya dama ba a raba su da abin magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.